Mutanen gundumar Murya da garin Murya, salamu alaikum. A madadina da madadin jama'a da suka rako ni cikin wannan tahiya, ina so muku matuƙar godiya da wannan babban taro da kuka shirya mumu. Allah ya saka muku da alheri. Na yi farin ciki kuma ina ma Allah godiya da ya bani wannan damar in zo nan a matsayina na shugaban ƙasa. Wannan hilin na saba zawa amma da matsayi daban, kuma muka yi kamfani, Allah ya sa mun yi nasara. Gashi nan Allah ya kawo mu don wannan zumuncin da kuka nuna mumu da goyon baya da kuka bamu, mu zo mu gaida ku, mu zo mu ga yanayin zamanku. Wannan ne ya kawo ni. Bana a cikin damana da ta gabata, ƙasar Murya an samu ruwa masu yawa masu albarka, amma har yau ruwa wanda suka yi ɓanna, musamman a komin ta Gafati, komin ta Hamdara, komin ta Koleram, da nan ma garin Murya da kewaye, an samu ɓanna da yawa, an samu asara da yawa. Ina tare da Ministar Lawan Magaji. Akwai ƙoƙarin da muka yi, kuma akwai ƙoƙarin da zai saura, da ya yi saura, za mu kula da ku insha Allah. Za mu kula da duk irin asaran da kuka yi, mu shahe muku hawaye daidai gwargwado. Bayan wayannan, na san da nan garin Murya kuna fama da karamcin ruwa. Ba matsala ce ta ƙasar Damagaram gaba ɗaya. Ra'ayinmu shine mu janyo ruwa daga wurare masu nisa, mu kawo su Zinder, sa'annan su wuce nan ƙasar Murya insha Allah. Muna cikin neman kuɗi kuma mun samu, mun kusa mu cika duk kuɗin da ya kamata ba da bata lokaci ba insha Allah. Wuri mai nisa wanda ya yi Ganaram nisa, za mu je mu janyo ruwa mu kawo shi garin Damagaram kuma mu wuce da shi. Za mu yi kawo shi da yawa wanda zai ishi mutane cikin lokaci mai tsawo insha Allah. Babban albishirin kuma da zani muku ku mutanen Murya, abinda kuka sani shine wannan hanya mai tasowa daga Kona Bawada kusa da Hamdara, ya je Washa, ya je Dungas, ya je Mai Aduwa. To wannan hanya cikin watanni insha Allah da suke gabanmu za mu fara ta. Mun samu kuɗi, yanzu muna neman kamfanin da zai gina mu wannan hanya. Kenan cikin 'yan watanni kalila insha Allah wannan hanya za a kawo ta, za a yi ta cikin shekara ba su kai 2 ba, kuma yanayin tattalin arzikin ƙasar nan insha Allah zai ci gaba in aka yi wannan hanya mai albarka. Ƙasar Murya akwai ruwa da yawa, akwai ruwa da yawa, amma a yau ba mu yi tattalin su yadda ya kamata ba, ba mu yi tattalin su ta yadda za mu ci moriyan irin wannan ruwan masu yawa masu albarka. To insha Allahu, insha Allahu, da yardan Allah za mu gudanar da ayyuka na yadda za mu ci moriyan wannan ruwan masu yawa wanda har yanzu ba mu ci amfani da yake tattare ciki ba insha Allah. Wannan shekara ta gaba da shekara mai bi mata, da yardan Allah za ku ga irin ayyukan da za mu kawo don mu ba ma matasa dama Su yi aikin gona kuma cikin tsari na zamani, ba irin wanda muka saba yi har yau ba, da yardan Allah. Ƙasar Murya kuma shekara 2023, insha Allahu, gari kusan 100 za mu kawo musu wutan lantarki da yardan Allah. Wanda da list ɗinsu aka akwai tsarin da aka yi, za mu kawo su, za mu kawo muku wuta a cikin yankin nan, ko ina cikin ƙasar Murya, insha Allah. Duk ilahirin babban gari inda ya dace za mu kawo wutan lantarki. Babban abu wanda kun san na yi niyya in haɓakar da shi shine ilimi. Kun gan tubarkalla, ga yara da yawa, ga matasa da yawa, amma in ba mu masu ilimi ba, ilimin da ya dace, to ba za su ma kansu amfanin komai ba, kuma ba za su ma ƙasa amfani ba. Da yardan Allah, tsari na wanda na gabatar muku, wanda shi ne na gabatar kuma kuka zaɓe ni, ya ma ilimi wuri mai girma, kuma za mu sa kuɗi da yawa don mu ingantar da ilimi, insha Allah. Ina da niyya duk ilahirin class da kuka gani wanda aka yi da ciyawa, muna da tsarin da za mu yi class na siminti. Akwai model na zamani wanda muka kera, shine za mu aiwatar da yardan Allah. Kuma malamai akwai wanda yanzu haka muke ba su horo, baɗi za su zama malaman makaranta. Nan gaba ba za mu ɗauki yaro a matsayin contractuel. A wannan yaran wanda suna da baccalauréat muka ba su horo don su koyar ma yaranmu karatu shekara 2. In suka hito, insha Allah za mu ɗauka su a matsayin fonctionnaire enseignant cikakku, ba contractuel ba. Contractuel da suke nan yanzu suke koyar da yaranmu, za mu musu jarrabawa. Wayanda suka ƙure za mu riƙe su. Wayanda muke gani sun ƙure amma akwai abin da ya saura, za mu ƙara ba su horo don su iya karantar da yara. Wayanda kuma muka gane cewa ba sa iya, in ma muka riƙe su yara ba za su samu ilimi ba, kuma ba za su yi amfani ba, to wayannan za mu samu musu wani aiki daban da karatu. Saboda mutumin da bai iya karatu ba, ya riƙe yaro, ya riƙe shi kuma ya ba ma wani wanda bai iya ba, yaro ya shekara 4, ya shekara 5, ya shekara 6, ya tafi CEG, korar shi ake, abin da kuka gani. A CEG ma malaman haka za mu musu jarraba. Wayanda suka ƙure za mu riƙe su, wayanda ba su cika ƙurewa ba za mu ƙara ba su horo don su ƙure, wayanda ba su iya ba za mu ba su wani aiki daban da na makaranta, insha Allah. Wannan ne babban tsarin da muka zo da shi. Kuma 'yan mata wayanda su ne mai yawa ake kora daga CEG, nan gaba a ko'ina daidai gwargwado za mu musu gidaje inda gwamnati za ta riƙe su, za ta kula da rayuwarsu. Nan ne za a riƙe su, mu ne za mu ba su tufa, mu ne za mu ba su abinci, mu ne za mu sa su inda akwai lantarki, inda za su iya koyan aikin da ya kawo su. Mu futar da uwayensu da wahala ta riƙon yara. Yara na ƙauye in suka bar gari suka zo inda akwai CEG, su ne aka yi kora. Kuma ya ce mace ba a barin ta ta yi karatu, amma in gwamnati ya kula da ita, ya riƙe ta, za ta jima tana karatu, Za ta koya, za ta ƙurewa, kuma in ta girma ta samu aiki, ta riƙe kanta, kuma ta riƙe 'yan uwanta, kuma ta riƙe ƙasa gaba ɗaya. Ga irin niyyar da muka yi, abin da ya yi saura shine matsalan tsaro. Ƙasar Damagaram, alhamdulillahi, ba ta fama da irin matsalolin da su wayansu jihohi irin na Difa da na Tawa ko da na Maraɗi suka fama da shi. Amma duk da haka akwai abin da ba a rasawa, saboda cikin yankin nan namu, ba ƙasarmu kaɗai ba, yau makamai, mutane suna aiki da makamai masu yawa duk cikin ƙasa. To a ko'ina ba a rasa mutane masu zawa suna ƙwace, suna kashe mutane. Irin wannan abun a ƙasar Zandar ma ba a rasa shi ba, amma muna kula da shi, kuma za mu ƙara kula da shi a ko'ina inda irin wannan matsalan muka shaida akwai ta. Kenan wannan rangadin da na kawo, wanda shi ne ya bani damar na yada zango yau Mirriah, babban alheri ne gare ni, domin za ni ji ta bakin wakilanku wanda za mu yi taro da su. Duk matsalolin da ya kamata mu magance musu, za mu yi iyakan ƙoƙari mu magance musu. Jama'a 'yan uwana, kun ga ban ni da murya nan yau, na zo garin Mirriah kuma ban zo da murya ta ba, sai ku yaye ni. Na gode, merci.